Safiya, ko in ce an dai shiga rana tunda 12 ta yi. Barkanku da zuwa Mai Data Teach TV YouTube channel. Idan yau ne farkon zuwan ka, ƙoƙari ka danna mana subscribe, liking, comment, sharing har ma dai da notification. So jiya mun yi bidiyo kan yacce za ka buɗe OKX da yacce za ka ɗan yi P2P. So ba ma son bidiyo yana tsayi saboda masu kallo. So yau dai za mu ɗan nuna mana yacce za ku yi P2P ne, yacce ku sai dala a Binance ko ku saida a taƙaice. Wannan shine Binance application, sai ka shige shi. Bi ma'ana bayan ka ɗauko shi ka buɗe shi kenan, wanda rijistarsa ba shi da wani wahala. Kowa zai iya. Amma ana buƙatar za ka yi verifying da ID card ɗinka ko wani passport ɗinka dai cikin dai abu huɗun nan: international passport ko driver license ko menene passport ne ma, wannan voters card. Yauwa, so misali za ka sayi nan dai, kun ga nan ne cikin Binance. In za ka sayi dala, ma'ana za ka yi P2P ko ga wani guri nan an ce P2P trading, gashi nan inda na yi circle, sai ka shiga ciki. Yauwa, gashi zai buɗe. Kun ga nan gurin, ku rinƙa la'akari da shi, yana kan buy alamunsa, nan kuma yana kan sell. Ga wani guri nan gurin shi kuma za ku ga ku da kuka buɗe ba a NGN yake ba, sai ku fara shiga. Bari mu ga shiga kamar haka. An samu matsala. Kada ya dawo da mu, yauwa, shi yasa. Bari mu gwada shiga mu ga. Yauwa, kun ga nan currencies ne. Kawai sai ka zo searching ka sa Nigeria, ah sorry, NGN. Kun ga kuɗin? Sai ka mai da shi ya koma kan NGN. So shi kenan, yanzu nan ne inda za ka sai dala. Ana duba wannan abubuwan kafin a saya trade ɗin mutum da percentage ɗinsa. So kun ga wannan shi daga ta kaza zuwa kaza, daga ta 80,000 ma yake sayarwa zuwa 81. Kuma ya saida ta akan farashin 667.50. Har ku yi ta duddubawa har sai kun nemo wanda yake sayarwa daga ta kaɗan haka. Ga duk dai gasu nan. To ga dai wani mun samo daga ta 5,000 zuwa 28,000. To in za ka saya misali a gunsa, bara mu duba, in ba wani sai mu dawo ta kansa kawai. Ba ma son bidiyon yayi tsayi ne, gashi har mun ci kusan minti 3. Aha. So gashi nan dai muna ta duddubawa, kusan in ce gaskiya yanzu babu. Sai shi, bari muyi sauri mu dawo kansa kada ya ɓace. Don yanzu za ka ga babu shi. Ya yi offline, sai ya dawo. Gashi nan, sai ka danna buy. Ayya, abun ya yi updated. Ya tafi, sai dai wani, kun gani? Shi yasa in dai ka ga wani kawai kai sauri ka danna kan shi. Eh, kai sauri ka danna kan shi. Kun gani? Yanzu babu shi, ya ɓace, sai dai mu sake duba wani. Shi nan dai muna kan duddubawa. Kawai sai dai muyi muku misali da wani gaskiya ina ga. Don duka masu sayarwa daga wannan kuɗaɗen masu ƙarfi haka. So shi yasa kasuwanci a Binance ba wai kowa da kowa ba, misali in za ka sayi dala. Don yanzu sun canza tsari, da hatta daga 1,000 zuwa sama, amma yanzu ya haura. To ga wani dai daga 15,000 shi ma, bara kawai mu ɗora a kan shi ku ga yacce ake yi. Sai ku danna buy kamar za ku saya. Nan za ku sa kuɗin da za ku ta nawa kuke so. Kun ga daga ta dubu ba ma 15 ba ne, 150 ne ashe. To bari mu gwada sa 150,000 ku gani. Kun ga in kuka sa, in 15,000 kuka sa haka. Ok, sorry, eh, daga 15 ne. Kun ga nan 15 ne ko? Kun ga ba zai ba. Daga ta 15,000. Gashi nan, ku lura da wannan jan, ku rinƙa lura da jan nan. To kun gani, ba zai yiwu ba. Sai dai ka sa 15,000. Shi ne zai baka dala 22.46. Yauwa, kun gani? Inda za ku ga komai. To kawai kun ga abun lokacin har ya cinye. Nan kun ga an ce refresh price. Aha. Sai ku je haka ne.
Kun gani, sai ku tafi buy with zero zero fee. Sai ku tafi kawai, da kun tafi za ku je za ku ga account ɗinsa da za ku biya. Sai ku shiga. Abin da ya sa ba na son shiga, za su yi making ɗina na yi order. To kuma dole sai na biya. Ko kuma ina yawan cancel, akwai matsala da zan iya samun matsala da Binance ɗina. Ok, ba mu nuna muku yacce za ku sayar da dala ba. In sayarwa za ku, sai ku tafi sell ɗin nan. Sai ku nemo, yauwa, kun ga a sell ana samun, kun ga wani daga ta 4,000 zuwa ta 6,500. To mu danna kansa. Za ka sayan masa da dala. Kun ga nan buy fiat, nan kuma buy crypto. So misali daga abin da yake saya shi daga kamar 0.02 ne. Ok, ashe dala na ne da ke kai. To yana sayan daga yauwa, kun ga daga inda za ku rinƙa dubawa nan gurin. Daga dala 6 yake saya. Dala 6.13 misali ita ce a ciki. Da ɗigo, ina ɗigon ma yake ne? Yauwa, da ɗigo 13. Kun ga abin da zai tura mana ₦4,195. Amma kuma zai ɗau charges fa. Eh, zai ɗau charges, amma sai dai ka yi mai magana ta message ka ce mai kai ya ɗau charges. Wannan kun ga nan bankuna na ne, sai in zaɓi wanda nake so ya sa mun kuɗin a ciki. Amma sai ka gaya mai cewa charges ɗin da zai ɗauka kawai ya ɗauki ₦50. Yauwa, kai ya ɗau 100. Ya danganta dai da yanayin yacce kake wannan. To gashi nan dai shine ina ga yacce ake siye da kuma yacce ake sayarwa mun nuna muku. Bidiyon dai ya ƙara tsayi. Amma bara mu ɗan ƙara gaba a bidiyon saboda wani abu. Na misali kamar za mu nuna muku kamar yacce ku sayi coin. Amma su matsalan Binance sai dai sai coin ya kai dala 10. Kun ga wani guri nan trade da na danna shi. Trade ina can sai na danna, to za ka shiga nan. Kun ga za ka saya nan sell ne, nan buy ne. In za ka saya sai ka mai da shi kan market. Yauwa, kan market. Aha. Yauwa, to idan misali wanne coin nake kai? Ina coin ɗin da nake kansa? Ok, BTC. Ina kan BTC ne. Bari in juya abun. Bari in juya. Ina ma wajen juya coin ɗin yake ne? Ok. Yauwa, gashi nan ina kan BTC. Minti ɗaya. Da ke na kwana biyu ban yi P2P a Binance ba gaskiya, na sai irin coin haka. Ayya. Ayya, mun je wani wajen kuma. Ok, kun ga gurin nan ban lura da shi ba nan gurin. Ga wani alamu nan, ka danna shi zai ba, sai ka nemo coin ɗin da kake son saya. Misali za ka sayi DAI ko kuma bari mu ce Matic. Matic, Matic, Matic. Aha. Gashi nan Matic USDT. To nan ka ga kawai za ka sa na dala kamar 5 kake so ka saya. Amma kun ga da ke ban da kuɗi ya ce insufficient balance. Ko da ke su ba ma su, kun ga abin da nake gaya muku, daga na dala 10 ake iya saya. Su Binance suna da matsala. Yanzu kun ga na sa $5. Kun gani? To abun nan nake so in nuna muku. Bari in kawai dai su a taƙaice dai daga dala 10 ne gaskiya. Su daga dala 10 ne. Sun yi mana showing a ta daidai nan gurin, gashi nan. Ba zai in nuna muku wajen ba ina ga. Ayya, ba zai na nuna muku ba. So shine fa yacce tsarin Binance yake. Bidiyon yana ta ƙara tsayi. So in kuma sell ne nan za ka danna. So haka ne dai shine yacce ake saya. Masu daga dala 10 ne kamar yacce na gaya muku. Muna godiya, mun ce in dai yau ne farkon zuwan ka, ƙoƙari ka danna mana like, subscribing, comment da dai sauransu. Notification, mun gode.